Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar APC na fuskantar barazanar ficewar magoya bayan Buhari na CPC bayan rasuwarsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bayan rasuwar shugaba Muhammadu Buhari, ana ci gaba da bayyana damuwa kan makomar siyasar mutanensa, musamman na tsohuwar jam'iyyar CPC. Rikicin da ke kara bayyana tsakanin masu biyayya ga Buhari da jam'iyyar APC na nuna yiwuwar sauya salon siyasar Najeriya, musamman gabanin zaɓen 2027. Punch ta zanta da kakakin ADC Bolaji Abdullahi, inda ya bayyana cewa suna ci gaba da karɓar mutanen Buhari zuwa jam'iyyar adawa. Rahotanni sun nuna cewa wasu daga cikin manyan abokan tafiyar Buhari sun fara komawa jam'iyyar ADC, yayin da wasu kuma suka fara nuna adawa da tazarcen Bola Ahmed Tinubu. Rahotanni sun ce tun bayan hawar Tinubu mulki a 2023, tasirin NCPC ya fara raguwa, inda wasu daga cikin suka fara bayyana rashin amincewa da salon mulkin shugaban ƙasar. Nasir El Rufa'i da Babachir Lawal na daga cikin waɗanda ke gaba wajen nuna adawa da mulkin Tinubu, inda suke zargin APC da yin watsi da tsarin jam'iyyar. Tsohon shugaban ƙasa a lokacin mulkin soja, Janar Abdulsalami Abubakar, ya bayyana cewa akwai alamar samun sauyi a siyasar Najeriya bayan rasuwar Buhari. A hira da Channel TV da ya yi da shi a London, Abdulsalami ya ce rasuwar Buhari za ta sauya siyasar Najeriya, kuma ina fatan sauyin zai zama alheri. Mai magana da yawon jam'iyyar ADC Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa za su ci gaba da karɓar mutanen Buhari. A cewar shi, yawancin magoya bayan Buhari suna tare da mu, yankin Arewa yanzu yana tare da jam'iyyarmu. Wannan shine burin Buhari yana raye, ya so membobinsa su shiga haɗaka domin ci gaba da tafiyar gaskiya. Abdullahi ya ce wasu jigajigan APC da suka hada da Babachir Lawal, Nasir El Rufa'i, Pantami, Rotimi Amaechi da sauransu suna cikin manyan jagororin sabuwar haɗakar. Duk da hakan, wasu daga cikin tsoffin jigajigan CPC kamar su Tanko Almakura, Ibrahim Gobir da Garba Datti na ci gaba da zama APC kuma suna aiki domin nasarar jam'iyyar a 2027. To ma sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.